Yusha'u ya ji wani irin takaici ya tokare masa maƙoshi, da ƙyar ya samu wani ɗan sarari bayan ya haɗa takaici da lemun da ya haɗiye. Ya ƙoƙarta yana duban Rumasa'u ya ce, "To tashi mu tafi." Ta yi saurin girgiza kai tana duban Alhaji. "Ai bai yi tsanani ba, Alhaji, akwai maganin da zan sha." Hajiya ta shiga maganar, "Tafarnuwa za a jajjaga miki?" Dole ta kaɗa kai cikin ajiyar zuciya. Hafsat da ta san aikinta ne sai ta miƙe tana cewa, "To bari na kawo miki. Mubarak, zo mu je ka taya ni ɓarewa." Alhaji ya yi saurin tarewa. "A'a, ɗebo tafarnuwar ki kawo wa Yusha'u ya yi aikin." Rumasa'u ta dubi Yusha'u da sauri, amma ba ta iya karanta komai a fuskarsa ba. Amma dai fuskar tasa ce ta ɓoye domin ya shiga ruɗanin cewar akwai wata a ƙasan zuciyar Alhaji. Saboda dagewa ya yi, ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Alhaji, ai ba na son warin tafarnuwa." Alhaji ya tsare shi da ido ya ce, "To ai haka za ka koya ka saba. Misali, idan ka haifi sikila, zare hannunka za ka yi ka bar wa matarka da ɗawainiya?" Da yake Yusha'u ba yaro ba ne, nan take ya fara masa sallama don sanin waye mahaifi. Sai ya yi ƙasa da kai kawai yana hirji a zuci. Hafsat ta kawo masa tafarnuwa da ruwa da ƙaramin kofi, ta zauna gabansa za ta taya shi ɓarewa. Alhaji ya ce mata, "Tashi ki rabu da shi." Duk yadda Yusha'u ke jin zafin zuciyarsa ya haɗiye shi a ciki don wargi ma guri ya samu. Ya gama ɓarewa, Hafsat na gwada masa yadda zai jajjaga, sannan ya tace a ƙaramin kofi ya ɗaure. Ya ɗaga kai ya dubi Rumasa'u ya ce, "To taso ki sha." Ta yunƙura ta tashi ta je gabansa ta durƙusa ta karɓa ta shanye ta ajiye kofin, sannan ta koma ta zauna. Alhaji ya dubi Yusha'u ya ce, wanda ya shiga kake yi a yi taimako da kai. Hakan na sanya ƙauna da shaƙuwa waɗanda a ƙarƙashinsu zaman lafiya yake. Yusha'u dai ya yi shiru don ya basar da maganar. Sai ya dubi Mubarak ya ce, "Mubarak, zo ka kwashe wannan kayan ka taho min da cokali in ƙarasa wannan abarbar in tashi." Alhaji ya katse numfashinsa yana ƙare masa kallo. "Ka fasa ganin nawa kenan?" Yusha'u ya girgiza kai a sanyaye ya ce, "Na manta, Alhaji." Alhaji bai ƙara cewa komai ba ya miƙe ya bar falon. Yusha'u ya jima a gurin da yake bayan kammala shan kayan marmarinsa ya tabbatar ganinsa da Alhaji ke son yi auren Rumasa'u yake son liƙa masa. Iyakar kaifin basirarsa ya kwatanta amma ya kasa samo fuskar da zai bijire idan hakan ta tabbata, duk da ya ji a ransa babu abin da zai hana hakan tabbata. Don kada ya fara laifi tun yanzu ya sa dole ya miƙe ya nufi kiran Alhaji ba tare da ya yanke hanyar kuɓutar da kai ba. Duk lokacin da ya je gaban Alhaji yakan durƙushe gabansa ya gaishe shi ne har sai ya yi masa umarni ya hau. Ran da bai masa wannan umarnin ba yana fahimtar a ɗan zaman mahaifin nasa na son motsa ƙwanjinsa a kansa. To yau ma hakan ce ta faru. Ba ɗauki zaman lokacin Yusha'u na durƙushe ba Alhaji ya tare. Wani ɗan sharar fage na yi maka ɗazu a kan aikin da nake son baka wanda za ka yi da daɗin rai ko kuma ka yi iya abin da ka ƙawata wa kanka. Yusha'u dai ko riga da ya raya abin da zai faru kenan. Alhaji ya ɗago ya dube shi sannan ya sauke numfashi ya ce, "Rumasa'u, don Allah ka yi wani tunani a kanta ko samar mata wata makoma da za ta iya zama wata maslaha dangane da halin da ta samu kanta a ciki. Na yi maka wannan tambayan ne don na ga kai ne babba a cikinsu. Daga ni har mahaifin Rumasa'u in mun mutu nauyin 'ya'yanmu zai iya hawa kanka. Shi ne daga yanzu nake son ganin irin takunka. Ka fahimce ni?" Yusha'u ya fahimce shi tsaf, amma da yake fahimtar ba za ta yi amfani ba sai ya girgiza kai. Alhaji ya kawar da kai ya ce, "Sake maimaita maka zan yi ko wani dogon bayanin zan yi maka?" Yusha'u ya gyara zama cikin ɗarɗar ya ce, "Na fahimta Alhaji, na ce ban fahimta ba ne don na ga kamar ban fahimce ka daidai ba. Rumasa'u, na damu kaina da tunanin yadda za a ɓullo wa lamarinta. Yau ma da maganar da na zo maka kenan, na ce ko za ta koma gidansu hankalinta zai fi kwanciya a can." Alhaji ya tare shi cikin gatse, "Saboda nan ba gidansu ba ne ko? Ko kuma saboda ta tare maka wani sarari a nan?" Shi ma Yusha'u ya tari numfashin mahaifinsa cikin tausasawa. "A'a, ba nufina kenan ba. Wai don zuciyarta ta samu sarari, ta yi nisa ga tunanin da kan sa ta damuwa. Ni kuma ba abin da na hango kenan ba." Alhaji ya faɗa cikin dakewa. Yusha'u ya yi zuru yana kallonsa, inda ya gyara zama ya sunkuyo yana dubansa. Ba larurar damuwar alhinin rashin da ta yi kawai nake son ya ɓace a idonta ba. So nake wannan ɗin ya zama na ƙarshe cikin wani abu babba da zai sa ta kuka a duniyarta.
Ka sani Allah ya jarabce ta da larurar da mutuwa ce kaɗai ke rabawa. In dai ba ana nufin ta mutu babu aure ba, ko in ta yi ya kasa mata daɗi. To ya kamata a nemi wanda ya san darajarta su zauna tare. Allah ya ji ƙan ɗan halak Auwalu. Ya yi shiru, Yusha'u ma ya yi shiru, duk da a yanzu ya gama kwancewa gaba ɗaya ba don kar mahaifinsa ya kira shi mahaukaci ba, da ta ƙarƙarewa zai yi ya zunduma ihu. Amma haka ya daure ya saurara har mahaifin nasa ya gama shan ƙamshinsa ya ƙarƙare. A taƙaice dai, kai nake so ka maye gurbin yaron can da ya rasu, na dalilai biyu zuwa uku. Na raba ka da tuzuranci, na aurar da Rumasa'u inda hankalinta zai kwanta, kuma inda aka san matsalarta za a dage a magance mata. Wannan shi ne manufata. Alhaji babu gaɓar da Yusha'u zai karya ya shigar da nasa ƙorafin, saboda haka ya hau rawar baki. An ji tsaye Alhaji ya amsa masa, ba na jin yarinyar nan, ai Rumasa'u ta haifu. Gugar zana kawai Yusha'u ya ɗauki maganar Alhaji, don haka ya yi ƙunar baƙin waken fitowa ya faɗi abin da ke ransa. Don Allah a yi min afuwa Alhaji, wallahi ni Rumasa'u ba ta daga cikin irin matar da nake son aure. Akwai naƙasu da yawa a Rumasa'u da ba zan iya jurewa ba. Alhaji ya ƙura masa ido, fuskarsa ba ta nuna yadda ya karɓi maganar Yusha'u ba, ya ce, "Uhum. Ko wanda ya yi mata yawa a matar da kake so." Yadda Alhaji ya yi wannan maganar ya sa Yusha'u sanin ko ya lissafo ɗin ba za su samu gurbi a gurin Alhaji ba. Amma duk da haka sai ya ƙarƙare ya lissafo ɗin. Ko ɗaya ba na ra'ayin auren macen da matakin karatunta ya ɗora na sakandare. Sannan Allah ya sani ba na son shagwaɓaɓɓen mutum. Duk inda taɓara take Rumasa'u ta haddace ta. Ga ta kuma matar mamaci, duk ƙoƙarin mutum za ta iya nuna ya gaza. Alhaji, tsarabe-tsaraben Rumasa'u ya fi ƙarfi. Fuskar Alhaji babu annuri ko kaɗan ya amsa masa. Duk cikin lissafin nan naka ban ga wanda ka tsamo yana jingine da addini ba. Face son zuciyarka, kuma nawa dalilan sun zarce naka muhimmanci. To ra'ayi idan kuma sharholiya za mu yi, sai na tattara tsufana na Yusha'u da ya tsammaci haka ya hau shafa kai. Gumi na keto masa, hankalinsa in yayi dubu ya ɓaci. Yana ganin da gangan Alhaji ya ƙi fahimtarsa, amma nasa dalilan ne suka jingina da addini, ya wajaba kuma ya kori na Alhaji. Bai kamata a haɗa shi da irin na Alhaji ba. Ya ƙoƙarta a raunace da ƙoƙarin son ya fahimtar da Alhajin ya ce, Alhaji, Rumasa'u fa ta fi ni zurfin karatu. Duk yarinyar da ta je jami'a idonta a buɗe yake. Ganin mazansu suke kai ɗaya da su, ba a isa a rasa su ba, bare a hana su. Ƙila kuma kawai ta wabto rigimar fita aiki, ni kuma ba na so. Alhaji, ga Rumasa'u duk kun bi kun shagwaɓa ta. Ciwon nan nata kamar wani kayan alfarma ya zame mata. Alhaji ni gaba don Allah a yi min wannan. Wani mugun haushi ya cika zuciyar Alhaji, don haka ya rasa bakin magana. Har sai da fushin ya ɗan ragu muryarsa a dakushe ya ce, yanzu ne na fahimci ba da zahiri kake aiki ba, da zace-zacenka kawai da son zuciyarka kake aiki. To ban tankwaɓe ka ba, don ra'ayi ko mara kyau ne dai ra'ayi ne. Ya danganta ga irin hangen mutum, saboda haka ba zan ɓoye maka hangen da na yi a kanka ba. Ka gama ƙudurin auren wadda za ka zalunta, don haka ba za ka auri wanda ta san ‘yanci ba, ko da kuwa ta fi kowace mace tarbiyya a duniya. Wannan zaluncin da kake shirya wa kanka ne ya sa kake ganin mun shagwaɓa Rumasa'u, yarinyar da idan zuba kyawawan halayenku a sikeli za a yi nata sai ya rinjayi naka Yusha'u. To bari in taƙaice maka batuna, da zuciya ɗaya na zaɓar maka Rumasa'u a matsayin iyali bayan na cika zuciyata da fatan za ku zame wa juna alkhairi. Kuma idan da hakkina a kanka abin da na zaɓar maka kenan, amma idan ka tankwaɓar zan iya zuba maka ido, tashi ka je. Falon ya dinga ƙwallo da Yusha'u yana aiko masa jiɓin goshi, rabonsa da kuka har ya manta, amma yau gumi har ta ido ya zubo masa wanda ya tabbatar hawaye ne. Amma cikin tsananin wannan ruɗanin ya ɗago kai ya shikenan Alhaji, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya haɗa kanmu. Cike da farin ciki Alhaji ya amsa masa, amin, ina fatan kuma za ka buɗe zuciyarka ka karɓi Rumasa'u da zuciya ɗaya. Ko bata ci darajar kan ta ci darajata, darajar ‘yan uwantakarmu da darajar kyawawan halayenta.
Ba zan taɓa gajiyawa da neman maka albarkar Ubangiji ba idan ka ɓoye mata ni na saka ka neman auren. Don Allah ko a fuska kar ka nuna mata rashin daɗin ranka. Yusha'u dai bai tanka ba kuma ba shi da niyyar tankawar har Alhaji ya sallame shi ya fita. A washe garin ranar ne kiran Ruma Sa'u ya ishe mata, hankalinta kwance ta amsa kiran tare da zaton Alhaji ya kira ta ne don ya yi mata nasiha kamar yadda ya saba. Kila kuma ta ban kwana, amma bayan sun gaisa yana sai ya kutso mata da abin da yake akwai cikin dabara irin tasu ta manya. Yusha'u ne ya zo mana da wata magana Ruma Sa'u, wai yana son maye miki gurbin Auwalu. Ganin kin karɓi Auwalu ne ya sa ya danna buƙatarsa. Yanzu kuma da Allah ya karɓi ran Auwal sai ya ga ya kamata ya bujuro miki da ita. Ni ma kuma da ya kawo ta sai na ga ashe dama ina da muradin haka. Ki manta duk wani ibtila'i da kika samu kanki a ciki. Ruma Sa'u, ki zama mai godiya ga Ubangiji ala kulli halin. Ki amince abin nan da Yusha'u kamar yadda aka tsara miki da marigayi. Idon Ruma Sa'u a bushe ƙaraf take kallon Alhaji. Ko me za ta yi wa kuka ko tashin hankali? Duk wata damuwa ko abin sanya kuka da za ta ci karo da shi a duniyarta, mutuwar Auwal ya isa a kira shi matakin ƙarshe. Idan kuwa wannan baƙin cikin bai kashe ta ba, ya kamata kowanne tashin hankali ya zamar mata gaɗa. Ta muskuta cikin bushewar zuciya ta ce, ba don ka bayar da goyon bayanka a maganar nan ba Alhaji, da na nemi hanzari. Cikin tausasa murya ya ce, a'a, ina sauraron ki. Ta yi ƙasa da kai murya a raunane ta ce, da baka goyi bayansa ba Alhaji, harshensa ne ya yi wa zuciyarsa ƙarya. Ta kowane ɓangare na san Yaya Yusha'u baya mafarkin auren irina. Ko da a da da nake balle yanzu da na zama wata nakashashiya, ƙari a kan larurata ta da, bai kamata lafiyayyen mutum kamar sa ya lalace da auren irina ba. Ni ba ni da fuskata tana da kashe bare idan an kalle ni a fanshe. Zuciyata a raunane take da ciwon rashi bare in sa ta ayyukan ƙirƙirar farantawa kaina ko farantawa wani. Alhaji, akwai naƙasu da yawa a tare da ni, ko don su kar ka shiga lamarin nan Alhaji. Ka bar ni da Yaya Yusha'u. Na ƙi auren nan ba don in daɗaɗa wa kaina ba, sai don shi in daɗaɗa masa da auren wadda ta fi ni dacewa. Alhaji ya jima yana juya maganganunta kafin ya kamo bakin zaren da zai ja. Uzurin ciwukanki duk ban karɓe su ba. Ciwonki na sikila in dai bai hana ki auren Auwal ba, to bai kamata ya hana ki na Yusha'u da shi ne ya zama dolenki ba. Ko babu aure zai iya ɗaukar ɗawainiyarki. Ko da ransa bai so ba, sai dan ya zame masa dole. Ciwon fuskarki kuma ba da shi aka haife ki ba. Nan da ɗan lokaci kuma muna sa ran warkewarsa kamar yadda nake ganin sauƙi a yanzu. Ciwon zuciyarki na rashin Auwal kuma muna nan muna miki addu'ar buɗewar zuciyar ta karɓi wani bayan shi. Ba mu taɓa ganin yadda ƙarewar numfashin wani ya ƙarar da nasa numfashin ba. Haka zalika ba mu taɓa ganin wanda walwalarsa ke haɗe da rayuwar wani ba. Allah shi ya yi rayuwa da dangana a zuciyoyin makusanta. Na goyi bayan Yusha'u ne don na san idan baki karɓe shi kin aura ba, wani za ki karɓa ki aura. Ina miki kallon alkhairi ga duk wanda ya yi nasarar. Kuma ba na son ki faɗa hannun da ba za a gane alkhairinki. Wannan ya ƙara min azamar son aurenki da Yusha'u. Sai dai ba zan matsa miki ba, kina da damar ki ƙi ɗin. Zan kuma gamsu, amma ba da dalilan can da kika gabatar ba. Yanzu Ruma Sa'u ta so ta koma mutum-mutumi, sai dai zuciyarta na aiki zazzafa, ƙara kawaici, sadaukarwa shi ne ya kamata tsakaninta da Alhaji da Hajiya waɗanda suke karrama ta daidai da mahaifanta, ko su da su za ta iya dogara ta dubi Yusha'u a mijin aure. Sai dai ta kasa raba duban nasu da duban yadda zai gaza ɗawainiyarta, ko yadda zai dinga raina tata ɗawainiyar. Ba ta yaudarar kanta da cewar babu wannan a shingen Yusha'u. Waɗannan dalilan sun ishe ta bijire auren, sai dai kamar ita kanta bata isa bijirewa rashin isa da kuma rashin matsayin ita ba komai bace in an aure ta ma alfarma aka yi mata, da kuma rashin isa na dole ta yi biyayya a ƙudurin magabatanta. Da ta ƙara cire ƙafa a lissafe-lissafenta ma, sai ta tuno cewa tun da ta rasa Auwal, in dai a cikin rayuwarta akwai aure, to ko waye ma ta aura daidai ne. Gara ma ta yi auren biyayya ga iyaye da samun lada. Saboda haka take ta yanke, ta ɗaga kai ta dubi Alhaji ta ce da shi, ina alfahari da kasancewarka uba a gare ni. Duk abin da ka yi a kaina ina sa rai da alkhairinsa a gare ni.
Da daɗin rai zan yi abin da kake zaton sa'a a gurina. Sai ka ƙara min himmar don kar na kauce na baka kunya. Saboda farin ciki Alhaji har hawaye ya yi ƙoƙari a lokacin da yake sanya mata albarka. A sannu suka kusan cika, kuma a cikin su Rumasa'u ta san dole aurenta aka yi wa Yusha'u. Duk da kuwa ba fita fili ya yi yake faɗa mata ba, illa dai ya nuna mata a aikace. Ƙaramin aikin nan murmushi bata taɓa ganinsa a ƙuncin Yusha'u ba, bare wata maganar so ko shirin zaman aure tare ya haɗa su, illa iyaka yana hidimarsa shi kaɗai. Wanda ta dangance ta kuma in bai haɗa ta da Hajiya ba, to zai aiko mata Hafsat. Ga mamakinta wannan bai taɓa baƙanta mata rai ba. Abin da ya dame ta shine Auwal da abin da ya fi buƙata daga gare ta ya zuwa. Saboda komai nata na nuna wani alhini ya sa babu wanda ya da bata nuna wani motsi a shirin bikin ba. Hafsat ce da ƙawayensu ke ta faman karakai nasu. Da alama iyayensu sun fahimci halin da suke ciki. Alhaji ya kuma kiran Yusha'u ya yi masa doguwar nasiha saboda fuskantar matsalar a wajensa take. Nan ma Yusha'u ya ji shi ya karkaɗe rigarsa ya tashi kawai. Kwana biyu bata sauya ba. Safiyar ranar da Innar Rumasa'u za ta sauka gidan ne kuma ya rage kwana 2 a fara bikin. Hajiya ta kai wa Alhaji ƙorafi ba ta so Innar Rumasa'u ta zo ta san halin da ake ciki. Babu shiri Alhaji ya samo dabara lokacin da Yusha'u ya zo gaishe shi cikin shirinsa na fita kasuwa. Sai ya dubi Yusha'un ya ce da shi, kana ji ko? Yau haƙuri za ka yi da kasuwan nan ka ɗauki Rumasa'u ku je Rogo kafin ‘'yan uwa su taho. Na san ba za a rasa wanda zai mata nasihar da ƙila ta kwantar mata da hankali ba. Yusha'u ya yi zuguɗi ransa duk ya yi mugun ɓaci sai dai ba shi da dama ko na nunawa a fuska. Ya saki numfashi kafin ya ƙoƙarta ya samo. Da dai ina da wani muhimmin uzuri ne, sai ka jingine shi, wannan ma ai muhimmi ne. Ya kuma jan numfashi sannan cikin rawar murya ya ce, kuma ita da ba ta da fuska a karkace Alhaji sai ka ce a ɗauke ta a kai ta inda jama'a za su yi ta yayata ta? Ga jama'ar ƙauye da mayar da allura garma. Alhaji ya yi tsam fuskarsa na bayyana tsagwaron fushi sannan a cikinsa ya amsa wa Yusha'u da cewa, Yusha'u ka fito fili ka faɗa min kana jin kunyar nuna matar da na baka nakasasshiya. Ba sai ka tsaya ci min fuska ta kaico da idanunka ya makance ka kasa tuna Allah shi ya ɗora zai wanke mata. Ko dama tun asali haka take. Ka bi a hankali kai ma baka fi ƙarfin hakan ba. Tunda Alhaji ya fara magana Yusha'u ya dafa kai cikin nuna tsananin nadama yana ƙoƙarin tare numfashin mahaifin nasa har ya samu nasarar tarewar cikin hawaye. Alhaji wallahi azim ko kaɗan babu wani abu a raina game da Rumasa'u. Hasali ma ni wannan shine babban abin da nake tausayinta a kansa. Ko ba ni zan shine abin da idan na dube ta nake fatan in ƙara dubanta na ga babu. Ba don na yi farin sai don ita ta yi farin ciki ta samu nutsuwa cikin ranta. Wallahi ni ko ɗaya bana adawa da fuskarta. Na faɗi wancan maganar ne don na san mutane ba lallai su ji abin da nake ji a raina ba game da fuskar tata. Wannan shi ne kawai. Da alama Alhaji ya ɗan sako a sanyaye ya ce, sai ta yi amfani da niƙaf. Cikin saduda Yusha'u ya ce, to shi kenan. Ƙarfe 10 suka wuce Rimin Gado babu kalmar da ta shiga tsakaninsu. Kowa ya yi shiru ransa na saƙa abin da ya zaɓar masa. Sai dai Rumasa'u ta karɓi saƙonnin da nan take ta fara hawaye saboda tunano baya. Idan ta shiga motar Auwal sai ya zuge gilasai tsaf ya rufe ya kuma kashe AC. Sannan a motarsa baya rabuwa da car heater saboda ita ga tuƙi cikin nutsuwa ko da a hanyar da bata da kyau ne saboda kar ta jijjiga. Bugu da ƙari yakan umarce ta da ta fito da hijab a jakarta ta sa idan da mayafi ta shiga motar. Duk waɗannan gatancin sun kuɓuce mata. Ko kallo bata ishi Yusha'u ba bare a yi mata maganar ta. Da ta yi wa kanta gata da kanta ta rufe gilas shi ma ya rage. Yana ta faman sharara gudu ya cika mata kunnuwa da sauraron waƙar Alan Waƙa wanda idan ta rantse ba za ta yi kafara ba sauraron kawai ya tsaya.
Hajiya ta ce, yo ai a gida ya bar wayoyin na faɗa miki tun sallar.
Baya duba ma'ana da saƙon waƙar. Sun kusa Ƙaraye aka bugo wannan karon ya ɗan yi mata yakana ya kashe sautin tana fitowa da wayar ta ɗaga wayar sai ta ga zumunci ne da gaisuwa daga Tahir wani memba ɗinsu a ƙungiyarsu ta Tasikila.
Ya yi mata gaisuwa da jajantawa, bata iya daurewa ba sai da ta yi hawaye da ‘yar shashsheƙa wajen amsa masa. Ya jima yana mata nasiha da ban haƙuri da halin da ta samu kanta, sannan suka yi sallama. Motar ta yi shiru na tsawon wani lokaci kamar daga sa a murje Yusha'u ya ce mata, "Wane ne kuka yi waya da shi?" Ta jima tana kallon gonaki da bishiyoyi ta gilashin mota a natse, kuma ba tare da ta juyo ba ta dube shi ta amsa masa, sunansa Tahir Tafida Muhammad. Tana rufe baki ya watso mata wata tambayar, ba sunansa nake son sani ba. Yaya kuke? Ta kuma jan nutsuwa kafin ta amsa masa, memba ne a ƙungiyarmu ta Sickle Cell. A can muka san juna muke zumunci ta waya. Yusha'u ya jima bai tanka ba. Har ta ƙaddara kamar ta kishingiɗa sannan ya jefo mata wata maganar da ta sa ta tashi zaune. Amma dai kina da ƙudurin idan kin yi aure za ki bar wannan ƙungiyar ko? Sai ta rasa amsar bashi, sai a wannan karan ya juyo ya dube ta fuskarsa babu yabo babu fallasa. Ya ce, "Wai baki ji ba?" Ita ma ta ɗauki lokaci tana kallonsa sannan ta kawar da kai ta ce, "Da yake na kwana da sanin aurena ba zai raba ni da sikila ba, sai ban taɓa tunanin zan bar ƙungiyar ba." Ya ɗan sassauta murya, shi ma ya kawar da kai ya ce, "Amma na san duk lalacewarki kin san cewa mijinki yana da ikon hana ki da yake da shakku a kanta. Duk yadda kike jin wayewa, na san kin san mijinki yana da ƙarfi a kanki." Rumasa'u ta jima ƙwarai maganganun, sai dai ta yi jarumtar ɓoye kaico da hawaye, saboda haka ta shirya yi masa magana sai ta kori rauni a cikin muryarta. Wata sha'afa da muka yi kenan ni da kai da iyayenmu. A ƙa'ida duk wanda zai auri sikila ya kamata a zauna a tattauna da shi bayan gwaji ya ga abin nuna juriya a kai, in zai jure ɗin ya yardar wa kansa. Sai duk muka kawar da kai don kawai muna ganin duk 'yan gida ne. Gaskiya akwai kuskure cikin abin da muka yi, kuma kamar ya kamata mu gyara tun kafin tafiya ta yi. A kufule Yusha'u ya ce, "Idan na ce ki bar ƙungiyar idan kin yi aure, ko ruhin ciwon naki maƙale yake da ƙungiyar da in an tsinka kike jin za a tsinke da ranki?" Duk da ta ji zafin maganar amma a sanyaye ta girgiza kai, shi kuma ya samu damar ɗorawa cikin zafin rai. Ki yi ƙoƙari ki fahimce ni, kar ki dinga sauya min magana kina haɗa min ita da ciwo. Na bincika kin ce min ɗan ƙungiyar ku ne. Ta yi saurin tare shi, ban ɗauki faɗar hakan a laifi ba, sannan ban shirya ƙarya ta dinga shiga tsakanina da kai ba. Shi ma ya tare ta, idan haka ne sai ki yanke hulɗa da abin da ba na so. Don kar ki faɗa min gaskiya. In kuma ƙarya kike yi min, Allah ne shaidata, kamar yanzu da kika ce min ɗan ƙungiyar ku ne kawai, ai ban san gaibu ba. In bayan dangantakar ƙungiyancin akwai wata dangantakar, yaya zan yi in sani? Kai tsaye ta amsa masa tana kuma kallon gefen fuskarsa da ke kallon titi. Ko baka sani ɗin ba, rashin sanin ba zai cutar da kai ba, ko da cutarwar ta fargaba ce, tunda ka san ciwon sickle cell ba ƙanjamau ba ne da ake buƙatar mai shi ya auri ɗan uwansa mai shi. Shi sikila so ake ya nemi lafiyayye ya aura don ɗorewar haihuwar 'ya'ya masu lafiya. Saboda haka kar ka damu kanka da dangantakata da wani sikila ko kuma ka saka mana zargin dangantakar soyayya. A fusace ya juyo ya dube ta. Idan na fahimce ki, umarni kike mun ko? Kawai sai ta samu kanta da tuntsirewa da dariya. Tana ƙare masa kallo kai tsaye sannan ta ce, wasa farin girki.